Tarkashi yadda takaddama ke barkewa tsakanin hukumar EFCC da kuma gwamna wato Matawalle na jihar Zamfara. Takun sakar da ya soma ne a lokacin da hukumar EFCC ta fara bincikar gwamnan ko kuma ta zarge shi da yin almundahana sama da naira biliyan wato 70 na kuɗaɗen wasu kwangiloli da ake tunanin an bayar kuma ba a yi su ba. Wannan dai shine babban abin da ya fara kawo takun saka a tsakanin wato gwamna Matawalle na jihar Zamfara da kuma hukumar EFCC, inda shi ma gwamnan ya zargi ciyaman ɗin EFCC da wato neman karɓar cin hancin dala biliyan 2,000, wato dala biliyan 2 a hannunsa, wanda za a iya cewa wannan ba ƙaramin tone-tonen silili ba ne, wanda shi ne karansa na farko tun harkon wato tun lokacin da wato Abdul Rashid Bawa ya karɓi wannan hukuma ta EFCC. An dai fara takun sakan ne tun lokacin da aka fara tuhumar gwamnan daidai da lokacin da zai ajiye aiki, wanda za a iya cewa ya zuwa yanzu dai EFCC na ci gaba da farautar gwamnoni da dama, ba wai gwamnan Zamfara kawai ba, musamman ma gwamnonin da za su ajiye mukami. Ana tunanin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ma na ɗaya daga cikin gwamnonin da wato EFCC ke hari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su zuwa ku cikin sauƙi. Ana ci gaba da tafka muhawara tsakanin wato gwamna Matawalle da kuma Abdulrashid Bawa, ciyaman na hukumar EFCC, wanda za a iya cewa tuni dai bayan zargin gwamnan da almundahana sama da naira biliyan 70, wanda kuma ake tunanin wasu kuɗaɗen kwangila ne da aka bayar kuma ba a yi su ba, ba aikin a ƙasa, babu kuɗin. Wannan shine babban dalilin da ya sa Abdulrashid Bawan suka yi aletin ga gwamnan, wanda shi ma daga bisani gwamnan ya fara tonan silili cewa Abdulrashid ɗin ya nemi cin hancin dala biliyan 2 wato a hannunsa, kasancewar kowane gwamna na zuwa wato yana kai wato ziyara ofishin EFCC, amma gwamnan Zamfaran bai kai ba. Ya zuwa yanzu dai kwanakai kalilan suka rage domin yin hand over da tsofaffin gwamnoni domin mika mulki ga sababbin gwamnoni. Haka kuma a jihar Zamfara da kuma jihar Kano za a iya cewa dukkan gwamnonin sun faɗi kuma suna ɗaya daga cikin manya-manyan masu kamfen ɗin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Kwatsam kuma sai gashi sun rasa wancan mulki. Ana ganin wannan shine babban dalilin da yasa EFCC ma ke farautar su. A daidai lokacin da EFCC kuma ke farautar su ne, wato kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ake ganin har yanzu bai haɗa kai sosai da gwamnonin ba. Wannan dalili dai ya sa Matawallen ya fara cewa zai fayi tone-tone matuƙar aka matsa mai, domin kuwa ya fahimci EFCC sun ba ta neman wato mukarraban shugaban ƙasa ko kuma ministocin da Buhari ya naɗa, illa gwamnoni kawai ta sawa ido. Wannan shine abubuwan da suka faru. Za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.